Ta'ala wa barakatuhu. A mutanen duniya, muna yi kowa fatan alheri da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani rana ta Alhamis, wacce ta daidai da 10 ga watan 7 a 2026, biyar ko 2025, wacce daidai da 15 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1447. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi fasalati qawmin ya'lamun. Barkamu da wannan rana, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sada mu da albarkacinsa, amin. Wannan tasha tamu tana kawo muku karatuttuka na falaki, karatu na tafiyar kawakibu sayyara, karatun taurari, har da fassarar mafarki. Kuma muna ƙara gaya mutane, in dai magana ce akan hisabi, akan karatun falaki, akan karatun taurari, to insha Allahu duk mai tambaya akwai lambobi ga sanan. Kowace irin tambaya ce, in dai an santa za a ba da amsa, in ba santa ba kuma za a ce ba a santa ba. Da fatan mana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa mu dace. A gobe Juma'a a tauraron Zuhal zai fito a cikin burjin Himlu. Zuhal yana cikin burjin Himlu a gobe Juma'a. Sannan Mushtarihi kuma a gobe Juma'a zai fito a cikin burjin Surdan a kan daraja 7, sannan kuma yana cikin manzilar haka, wato a cikin daraja 11. Sannan Murika a gobe Juma'a za ta fito a cikin burjin Sumbula a kan daraja 13, sannan za ta fito a cikin manzilar Harsan a cikin daraja 1, a kan daraja 1. Sannan rana a gobe wato tana cikin burjin wato ainihin Surdan a kan daraja 19, sannan tana cikin manzilar Hana'a wato sannan rana tana cikin manzilar wato tana cikin burjin Surdan a kan daraja 19. Zuwa tana cikin manzilar burjin Jauza'u a kan daraja 7, sannan kuma tana cikin manzilar Surayya. Sannan Udarit a gobe na cikin manzilar burjin Asadu a kan daraja 13, manzilar Nasara daraja 6. Sannan wata a gobe yana cikin burjin Jadayu a kan daraja 23, sannan zai fito a cikin manzilar Sadi Sa'ud. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da taurari za su ƙunsa a gobe in Allah ya kai mu. A nan gaba gaba muna da karatun manzila again. Akwai wani sabon lissafi da muka sake yi inda zai ƙara mutane sauƙi. Da an faɗi ya ake fitar da manzila na wata, wasu mun faɗa lissafin wani yana ɗan rikicewa kaɗan, wani kuma ba. Akwai wanne yake kusan 100% ɗinsa bai da matsala, akwai wanne yake 70 a cikin 100 ne, akwai lokacin da yake ɗan rikicewa, akwai wanda kuma baya rikicewa ga baki ɗaya. To wannan muka faɗa ɗin nan na ƙarshe cewa wata kullum gashi daga ranar da wata ya kama. To insha Allah karatu na gaba za mu ƙara kawo muku karatu na manzila akan abin da ya shafi lokaci, wani lokacin za ta kama a yau, a gobe wani lokacin za ta kama. Misali, a gobe Juma'a za ta kama a ƙarfe 9 da minti 25, 9 na safe da minti 25, zuwa ranar Asabar ƙarfe 9 da minti 24 da yan kai haka. To za mu kawo inna, amma sai dai ka riƙe lokacin. Ba za ka iya bugawa ka ce to ya za in buga yau ƙarfe nawa za ta fito, ba zai yi ka buga ba. Ba za kafin ka je wannan wajen hankalinka za ka ɓata lokaci da daman da ba za ka iya fitar da wannan ƙa'idojin ba. To amma Allah da tunda wannan kamar an ƙara fito da wani abin da yake da sauƙi ne cewa to in ta fito din daidai ƙarfe nawa za ta fito, daidai ƙarfe nawa, kuma gobe ma ƙarfe nawa za ta fita, jibi haka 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 kullum. Tunda inda ta fito ƙarfe 9 gobe, to jibi ba lallai ne ƙarfe 9 nan da wannan mintunan ba ne, sai ta saba mintunan, ko ta ɗan rage kaɗan ko kuma ta ɗan ƙara. Yasa kusan awa 24 ce a take yi, wata tana yin awa 25, wata da shida, wata da bakwai ma, wata kuma tana awa 23, wata awa 22, wata awa 20 ma, duk ga sanan dai suna yi. To lokacin za mu faɗa mu ce wataƙila za mu iya karatun na wata a ce to daga yanzu zuwa ƙarshen wata kullum rana kaza ga watan kaza za ta fito ƙarfe kaza, ta faɗi ƙarfe, wato ta wata zai shiga cikin ta daidai ƙarfe kaza, kuma ya fita a gobe daidai ƙarfe kaza. To insha Allah, Allah ya mu dama, za mu zo da wannan karatukan da dama. Sannan mun gaya muku Akwai karatuttuka again wanda za mu ƙara fito da su, wanda yake in dai mutum yana bibiya, ba abin da zai hana bai mutum bai ƙaru ba. Akwai karatu na lokaci wannan yake na suna ne, ɗabi'a suna. Kwanaki mun fara ba da karatu akan ɗabi'a suna, muka ce wannan shine matakin farko, amma akwai wannan ya fi wannan ƙarfi a wajen hukunci, wajen fitar da ɗabi'ar suna. Muka ce ga inda za ga inda za yi. To nan gaba za mu zo muku da karatun da ya fi wannan mahimmanci ko kuma ya fi wancan ƙarfi. A duk abin da aka kawo, to na gaba sai ya zo ya fi na baya ƙarfi akan ƙarfi ne. Wannan malamin ya ce kaza, ko kuma wannan hukuncin ga abin da yake wannan, amma kuma wanne ne ya fi kowanne ƙarfi? Akwai hukuncin da ake fitar da suna, duk da ba shi za mu karatu yanzu ba. Akwai hukuncin da ake na fitar da suna, wani mutum zai fitar da suna a ɗabi'a sunan za a kalla ka fitar da ɗabi'a, wani a cire hurhudu, wani a cire tara tara, wani kuma harufan za a kalla, wani kuma wani harufan ne ya fi yawa, wani kaza, wani kaza. To za mu zo muku da karatu wannan shi kuma na ƙarshe ne, ya fi kowanne inganci a duk cikin wa'annan. In dai suna ne, za a ce sunan wane kaza kaza, za a ɗauka wannan sunan wane, wannan sunan ne ya fi rinjaya, wannan harafi ne ko kuma wanne ɗabi'a ce ta fi rinjaya a cikin wannan harafin. Sannan matar da za ka aura, bayan auren ku mai kyau ne, sa'idin aure ne, eh, yana da kyau, eh, to akwai macen da za ka ga tana juya namiji, ko kuma a ce mijinta ce, a ce ita ce take juya gidan. Me dalilin da yasa duk gidan da ka ga ana wannan juyin mulkin, mace tana juya namiji, to ba wai laifinta ba ne, sunan za ka kalla. Akwai harufa mazaje a cikin ilimin harafi, akwai kuma mazajen harufa. Idan matarka ta fi ka yawan adadin mazaje na harufa, kai kuma naka harufan, wato harufan sunanka mataye ne, ita kuma nata harufan sunanta mazaje ne, dole za ta riga juya ka. In ka ga namiji yana juya gida, to in ka duba sunansa, za a ga a cikin sunansa akwai harufa mazaje, akwai ita kuma nata harufa ne mata. A ƙa'ida in so samu ne, duk sunan mace, ba karatun muke ba, za mu zo kansa dai in Allah da. Za mu taɓa karatu akan abin da ya shafi haihuwa. Wato idan aka haifi mutum, me za a fara kalla, me ake kalla? Wancan karatun ina da zurfi, za mu zo nan gaba da karatun Allah da kowa zai gane sala sala. Ka je ka buga da kanka ka gani ya abin zai kasance. Shin matarka ce ko kuma ɗanka so kake zama mai zafin hali ko kuma mai sanyin hali ko kuma mai kuzari kazar kazar kazar? Me yasa za ga mutum an haife shi kuzari kazar kazar kazar? A sunan ne. Me yasa za ga mutum an haife shi lange lange kamar mace? A sunan ne. Me yasa za ga mace an ce mace mai kamar maza, kawai duk abin da take kamar namiji, gagagagaga da sauri sauri? A sunan ne. Kaza da kaza da kaza, duka abin yana da yawa. Idan lokacin yayi za a ji da izinin Allah. Idan an haifi mutum akan tafiyar ɗalibi, mun ce idan an haifi mutum ɗalibi ake fara duba a gani. To in an haifi mutum, ka riƙe, in dai ka riƙe lokacin, insha Allah sai ka iya tsintar wani abu na cikin rayuwarsa, ko da ba mai yawa ba ne ba. Mutum zai zama mai ɗan buɗi ne haka, ko kuma rayuwar za ta kuntata, ko kuma me ake kalla? Akwai taurari da ake kalla. Na farko ana kallar, idan ka duba ƙarfe kaza da minti kaza ne aka haifi mutum, sai ka zo ka ɗauko littafi, sai ka zana tasawira irin wannan, ka zana kamar inda muka zana ɗin nan. Ɗali'in da ke aiki a wannan lokacin wanne ne? Ka sa shi a gidan farko. Ɗali'i na gaba sahi a gidan biyu, ka zagaye su. In kana so ka fahimta kenan fa, tsaya za ka yi kantsam, sai ka ɓata awoyi sannan za ka iya gane wannan karatun. Kamar duk mun yi bayani, da farko za ka ɗauki ɗali'in da ake a wannan lokacin, wani ɗali'i ne lokacin da aka wannan haihuwar, ko cikin dare ne, ko kaza ko kaza ne, wannan lokacin wannan ɗali'i ne. Dama ka san tafiyar ɗali'in garin ku, duk mun faɗa. Wannan lokacin wani ɗali'i ne, sai ka ɗauko littafi ka zana tasawira irin wannan, sannan ka fitar da gidaje kamar inda muka fitar ɗin nan. Sai ka ɗauko ɗali'in da ke aiki ka kama shi ka sa a gidan ɗaya, na gabansa sahi a gidan biyu, uku, huɗu, biyar, shida, 12. Aiki na farko kenan. Aiki na biyu me za ka yi? Taurari. Amfanin faɗan karatuka kenan. Taurarin nan a wannan burje suke a wannan lokaci, a wanne burje suke? Mun yi karatun taurari ga baki ɗayansu guda bakwai ɗin nan, ba wanda bai ba. Yanzu Zuhal yana cikin burjin Himlu, sai ya shekara, Zuhal ne kawai ba mu karatunsa ba, sai ya shekara 2.5 a cikin burjin Himlu sannan zai fita. To wannan taurari a wannan burje suke a karatukan da aka yi, a wannan burje suke? Zuhal yana misali kenan, misali kamar gobe ne aka haihuwa da safe, sai ka duba kaga gobe zaka ce Zuhal yana cikin burjin Himlu.
Mushtari yana cikin Surɗan. A kamar misali a gobe kenan. A gobe misali kamar a gobe za a ce Mushtari shine wato Zuhal yana cikin burjin Himlu. Zuhal yana cikin burjin Himlu. Sannan Mushtari yana cikin burjin Surɗan. Ina Surɗan? Ga Mushtari yana cikin burjin Surɗan. Wannan Mushtari ne misali. Misali a ce wannan Mushtari ne. Yana cikin burjin Surɗan. Sannan sai Murika tana cikin burjin Sumbula. Nan Murika take. Sannan sai Shamsu tana cikin burjin Surɗan, ita ma tana tare da Mushtari. Sannan sai Zuhara tana cikin burjin Jauza'u. Ga Zuhara a nan tana cikin burjin, wato tana cikin burjin Jauza'u. Sannan sai Udarid yana cikin burjin Asadu. Ga Asadu, Udarid yana cikin burjin Asadu. Sannan sai a Kamar yana cikin burjin Jadayu. Ga Jadayu, Kamar, wato Kamar yana cikin burjin Jadayu, gashi. Ta sai aka ce sai kai irin wannan, kowanne ka fitar da burjinsa gahi, sai kai alama kaza kaza yana cikin burji kaza. Ka gama ko? To shikenan. Sai aka ce to abin da zaka fara kalla, me zaka fara kalla? Zaka fara kallon ɗali'inka wanne ne, domin duk taurarin nan kowanne ɗan adam sai ya yi tasiri a ciki, amma guda ɗaya zai fi rinjaya. Me ake fara kalla? Halayyar ɗan adam, wani hali zai kasance, wata ɗabi'a ce da shi, shi ɗin idan sunansa, ma'ana ta ɓangaren burji kenan, akwai suna, suna yana tasiri, za mu zo karatun suna, sannan ɗabi'a ita ma zai tasiri na ɓangaren, wato idan sunanka da burjin da aka haife ka a wannan lokacin ya yi daidai, za ka tahi mai ɗabi'ar suna da kuma burji. In ko baka ba, za ka ga a wato an yi ɗabi'ar, ɗabi'a guda biyu ce duk, babu ta uku. Ko dai ɗabi'ar suna, kai tasiri da ɗabi'ar sunanka, ko kuma kai tasiri da ɗabi'ar ɗali'inka lokacin da aka haife ka. Wasu suna ce a fitar musu da burji, burjinsu wanne ne? Sai an gaya musu burjin, sai ya ce to wani meye wannan ɗabi'a wannan burjin? Ko kuma in shi zai buga da kansa, sai ya ce wai ya buga ya buga, amma an cire burjinsa Himli ne, amma shi kuma ya fi ɗabi'a da burjin Jadayu. Kaga wannan kuskure ne, bai kamata ba, ba haka ake ba. Ba zai yi a gaya maka burjinka ta sunanka da sunan mafiyarka a gaya maka ɗabi'a ka ba. Ba zai a gaya maka sunan rana, burjin da rana take ta date of birth, a gaya maka ɗabi'a ka ba, ba zai yi ba. Ɗali'i ake cafka. Wane ne ɗali'i? Ɗali'in da aka mutum aka haife a cikin burjin Himlu. Za ka yo yanayin ɗabi'ar Himlu da kaza da kaza ɗinsa da kaza, za ka ga ɗabi'ar Himlu ne. Ɗabi'ar ka tana gidan ɗaya. Ɗabi'ar ka tana cikin ɗali'i. Kowa ya riƙe ɗabi'ar mai wannan suna da aka haifa, wannan bawan Allah, mace ko namiji, ko yaro ko babba ko ma wane ne, ko za a fara wani abu, ɗabi'arsa yana gidan ɗaya. Shi za a fara kalla ya wani ɗali'i ne yana gidan ɗaya. Sannan wani ɗali'insa ba shi ne burjinsa ba, burji ne a gidan ɗayan, amma za a ce idan an ga Himlu za a ce to mutum ne me zai iya zai shafo ɗabi'an nari kafin a zo a sa masa suna kenan fa. Suna ma ina tasiri kaso 50 a cikin 100 na sunanka, kaso 50 a cikin 100. Ɗabi'a guda biyu ce. Ɗabi'ar ɗali'inka, kowane mutum yana da abun nan guda biyu, duk duniyan nan ba mutum da bai da abun nan guda biyu. Akwai lokacin da aka haife ka, kowaye kai. To kashi 50 na ɗabi'a za ka yo, ɗali'inka zai ɗauki kashi 50 na ɗabi'arka. Sannan sunanka da aka sa maka, Aminu, Ibrahim, Khadija, Maryam, wane ne? Sunan shi ma zai ɗauki kaso 50 na ɗabi'ar jikinka. Idan an ka sa'a sunanka aka samu nari yarin jaya, burjinka da aka haife ka ba burjin rana ba fa, a'a, ɗali'inka sai aka samu shi ma nari ne. To za a ga mutum kusan za a ce 100 bisa 100, 90 a cikin 100 zai kasance nari wannan bawan Allah. Idan aka yi samu saɓani, ɗali'inka sai ya kasance hawa'i ne, ɗali'inka hawa'i ne, amma kuma sunanka abin da ya fi rinjaya a ciki ma'i ne. Mutum zai zama zulwa jahaini, mai fuska mai ɗabi'a biyu. Yau wata lokacin ka gan shi mai sanyin hali, a wajen wani mutanen kuma ka ce ka wane mai zafin hali ne, wane can mai sanyin hali ne, nan kuma wane mai zafin hali ne. Za a samu wannan. Idan aka samu ɗabi'ar ka, ɗali'in da aka haife ka ma'i ne, Surɗan ko kuma a ƙarabu ko wane ne, ma'i ne. Sunanka kuma Abin da ya fi rinjaya turabi ne, nan kuma ba za a san bambanci ba, saboda nari, wato ma'i da turabi kusan abin ɗaya ne, ɗan bambancin kaɗan ne na wajen ɗabi'a, bambancin kaɗan ne na wajen ɗabi'a. Idan aka samu mutum nari amma kuma ɗabi'a, wato nari a ɗali'i, ɗali'in naka nari ne, amma sunanka kuma sai ya kasance turabi ya fi rinjaya a sunanka. To hinda za ga mutum gashi baya yawan yawo ko ina, ma'ana turabin ya yi tasiri kenan, rahin yawo, rahin kamar turabi yana da haƙuri, amma kuma shine in ya kasance ɗabi'ar, wato farkon ɗali'in kanari ne, zai kasance ana ta samun matsala, ga ka da masifa, ga ka da masifar saurin fushi, ga kuma rashin yawo, baka zuwa ko ina, saboda narin zai yi tasiri kuma turabin ma zai yi tasiri. Misali, ba lokaci, wannan karatun mai faɗi ne, za mu yi shi a hankali a hankali in Allah da. Misali za a yi himlu nari ne, wata ƙausu nari ne, asadu hima nari ne. Sai kasance ɗaya ne daga ciki aka haifi yaro, ɗaya daga cikin waɗannan ɗali'in guda uku, sai aka haifi ɗaya daga ciki. Wanda suna ya dace a sa masa a ƙa'ida tunda nari ne? Za a samu sunan nari a sa masa ne, ko kuma sunan da ya fi yawa a cikin nari a sa masa, ko kuma ya za a yi? To in dai so samu a daidaita mai rayuwarsa, tunda yanzu wannan shekara 40, 50 duk ba zai san wa'annan abubuwan ba, ma'ana ba zai gane ya ko ni nan ban san time ɗin takamaimai lokacin haihuwa ta ba, ko wannan ko ni nan, amma na san rana, na san wata, amma takamaimai ana saɓani, wani ya ce, wata ta ce ai da safe, wata ta ce ai da rana, wata ta ce kaza, amma lokacin ni ma nan ban san na ba, amma ranar na riƙe, watan na riƙe da kaza da kaza. To da Allah bai sa ilimin yayi yawa haka ba, ko kuma akwai ilimin amma babu kafafe wanda mutum yana gida ma yana kwance bai je wajen malami ba zai iya sani, babu, sai dai yanzu. To idan mutum ya kasance sai dai gaba, amma baya abin ya riga wuce, sai dai gaba, tunda kowa zai haihu, duk wanda yake da 'ya'ya zai haihu, to sai a kiyaye wannan abu ya kamata a sa. Ana so a samu muƙarana, conjunction tsakanin abubuwan guda biyu, a samu haɗewa tsakanin ɗali'in da aka haifi yaro da kuma suna. In dai aka haifi yaro, in dai kana da abin, ka yi haƙuri ka samu rana guda ka zana tasawira kafin ai suna kenan, ka zana wannan tasawira in yanzu za ka iya kenan, ka fitar da abin da aka ce za a fitar. In ba za ka iya ba, ka samu malamin da ya san wannan karatun, ka ce dan Allah malam, an haifi yaro na ƙarfe kaza, ba a suna ba, wani suna ya dace a sa masa a cikin sunan nan? Ga ɗali inda aka haife shi. A ƙa'ida ana kallon ɗali inda aka haifi mutum, sannan sai a zo a sa mai suna wannan ya dace, in dai so samu a saita mai rayuwarsa kenan. Misali, wannan karatun za mu yi shi sosai in Allah da Allah ya ba mu dama. Za mu taɓa na ɗali'i tukun na ɓangaren wannan, sannan sai a je kan wancan suna kenan. Ana so a duba ɗali'in mutum, in an ga nari ne, a ɗauki sunan da yake hawa'i ya fi rinjaya a ciki. Akwai suna mai ɗabi'a ɗaya, kamar Fatima, sunan wannan sunan duka ɗabi'a ɗaya ne. Akwai suna mai ɗabi'a biyu, akwai suna mai ɗabi'a uku, akwai suna mai ɗabi'a huɗu, akwai suna mai ɗabi'a a jere, akwai wanda suke a gwaggwame an rarraba su. Abin yana da wannan, za mu zo kan layin da yi in Allah da. Idan nari ne, a ɗauki sunan hawa'i a sa, kaga shine daidai ko? Idan turabi ne, a ɗauki sunan ma'i a sa, shine nan daidai, an samu daidai daidai kenan. In hawa'i ne ɗali'in, aka ɗauki sunan hawa'i aka sa, ya yi shi ma, amma ba haka aka so, amma ya yi. In nari ne, aka ɗauki nari a sa, kaga zafi da zafi kenan, shi ma ya yi, amma mutum zai takura kansa. In turabi da turabi ne, nan ma aka sa sunan turabi, aka sa ɗali'in turabi kuma sunan ma turabi, nan ma ya yi, amma ko mutum shine za ga mutum kullum ko abu zai samu a jinkiri zai samu abin, ba zai taɓa samun abin da gaggawan lokaci ba. Yawwa, to haka abin yake. Don haka da farko ana kallon ɗali'inka menene a wannan ɗali'i, wanne burji ne, shine ɗabi'a kamun ce 50 a cikin 100 na ɗabi'a ɗan adam. Ba burjinka ba ne, a'a, ɗali'inka ne. Ko ka sani ko in baka sani ba ma, oho dai za ka yi wannan ɗali'i. Yasa za ga mutum ya ce ko burjinsa himlu, amma kuma ya duba ɗabi'ar himlu ya ga bai wannan ɗabi'ar ba. Ya duba ɗabi'ar sauru ko jauza'u ko wane ne, ya ga ya fi kama da jauza'u ko kuma surɗan ko kuma ne. To sai ka kaddara in Allah ya da za a bibiya, za ga ɗali'inka wannan ɗabi'a, wannan burjin da ka fi ɗabi'antuwa da shi shine ɗali'inka, inda za a bibiya a gani.
Abu na biyu da ake kalla shi wannan kawai siffa, wannan abin da ake cewa jiki, kamar ɗabi'a, zafin hali ko sanyin hali ko menene, ɗali ake fara dubawa. Abu na biyu da ake fara duba, me ake duba kuma? Sai a duba inda rana take. Ita kuma ita ce ɗali'inka, ita ce sirrinka, ita ce kamar sunan Allah da ya dace da kai, ita ce sadaka da ya dace da kai, ita ce kamar yanayin burjinka da abin da ya ƙunsa a ciki. Burjinka me ya ƙunsa? Wane sirri ne a cikin burjinka? Me ya kamata ka ringa yi na sadaka? Kaza da kaza, me ya kamata ka ringa yi na sadaka? Wane sunan Allah ya dace da kai? Burjin da rana take a gidan ta shi ake kalla. Misali in a gobe ne, kaga za a ce rana tana cikin burjin sun wannan ko ya yake a wannan, misali kamar da safe ko kuma kamar ɗali inda zai kama an jima cikin dare wajen 11 da kusan 'yan mintuna kaɗan, na ɗan manta lokacin na dare. Sai ya kasance kaga yanzu rana tana cikin burjin Surɗan, amma a ɗali'in fa Himlu ne a gidan farko. Sai a ce to Himlu shine ɗali'inka, burjinka na gidan burjinka kuma shine Surɗan. Himlu ɗali'inka ba burjinka ba ne, ɗali'inka ne, za ka yi ɗabi'un Himlu. Surɗan kuma sirrin da ke cikin Himlu a Surɗan shi za a duba a ɗauka sadaka a sunan Allah, ranakun sa'o'inka kaza da kaza da kaza da kaza da kaza su za a ɗauka. Ba ruwansa da mene mene ɗinka, shi kuma shi ne za a ɗauka, shi ne nan burjinka, burjin da rana take ciki. Sannan abu na uku, akwai abin da za a kalla. Yauwa, akwai wato arziki. Arziki daga Allah yake, amma akwai sababi. Idan aka duba rana aka ga a wani burji take, abin da za a cafka an cafke shi. To yanayin arziki fa jama'a, yaya batun arziki yake? Wannan bawan Allah a farkon rayuwarsa ne ƙanƙanin lokaci zai samu wani buɗi ko kuma sai nan gaba? Yaya iliminsa yake? Yaya tafiye-tafiyensa yake? Yaya maƙiyansa suke? Yaya kasuwancinsa? Ina fi kamata ya ɗauka ya karkata a ɓangaren kasuwancinsa? To wannan karatu yana da matuƙar muhimmanci. Wannan jin wannan tambaya ta da matuƙar muhimmanci. Mun faɗi ɗali'inka, ɗabi'u su za ka yi na ɗali'inka. Rana a cikin burjinta shine burjinka. Kar ka sake cewa mutum ya fitar maka da burjinka na ɗali'i amma baka gaya mai lokacin ba. In ka gaya mai lokacin, to insha Allah in ya ɗauki ɗali'in zai fitar maka da lokacinka. To duk mutumin da ya fitar maka da ɗali'inka, wato burjinka, kar ka ce to gaya min ɗabi'a burjin, kana wahalar da kanka ne. Abin da zai gaya maka in dai siffarka ce wannan ɗinka, ɗali'inka, sirrin rayuwarka yana wato abin da za ka yi ka ringa samun abin da za ka ringa yi na aikin ibada, na aikin abubuwa, abin da ya dace da kai da abin da bai dace da kai ba, yana gidan rana inda rana take. To a biyo mu sati gaba don jin arzikin. Allah ne ya san lokacin da zai zo, amma akwai sababi yan uwa. A wani lokacin zai zo? A farkon rayuwa ne ko tsakiya ko ƙarshe? Sannan a maƙiyanka, mutum nan zai zama mai maƙiya ko ba mai maƙiya ba ne ba? Zai zama mai yawo tafiye-tafiye zuwa garuruwa ko ba zai zama ba? A biyo mu sati mai zuwa, ba lokaci insha Allahu a za mu ci gaba da wannan karatu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.